So shi kaddara, akwai abin da Allah ya rubuta shi a cikin Lauhul Mahfuz. Malamai suka ce wannan baya canzawa. La mubaddila li kalimatillah. Amma abin da ke cikin hannun mala'iku na rubutu, wannan Allah yakan canza shi, domin Allah yake cewa a wato yamhu Allahu ma yasha, sai ce wa yusabbit. Allah yana goge abin da ya ga dama sannan ya tabbatar da abin da ya ga dama. Malamai da yawa sun tafi kan cewa abin da ke hannun mala'iku ne Allah yake gogewa, amma abin da ke cikin Lauhul Mahfuz wannan da'iman yana nan. Da haka Allah ya ga dama yanzu a rubuta maka cewa ka yi zunubi za ka tafi wuta a cikin littafan da ke hannun mala'iku, can kuma aikin ka sai canza, ka ke aikin kyawa, kuma wannan a goge wannan din ya ka zo ka tafi aljanna. Amma abin da ke Lauhul Mahfuz na kowane abu na bawa baya canzawa. Wannan shine abin da yake. Amma ita kaddara yana da bambanci, don shi kaddara, kamar na sha yin bayani cikin karatuka na, shi kaddara shine abin da Allah ya kaddara maka baka sani ba yakan auku da kai. Yana babban bambanci kuma da ganganci da abin da ka lizimta maka kanka. Wannan shine. To da haka wanda wannan tambaya suke akan cewa ana gogewa, to yamhullahu ma yasha wa yusabbit shine abin da ke hannun mala'iku, domin sukan rubuta zunubi kuma su dawo su goge. Amma da abin da aka tabbatar da shi a Lauhul Mahfuz, to magana ya kare. Kamar wancan hadisin da yake cewa mutum ba zai gushe ba yana ƙarya har sai an rubuta a wajen Allah shi maƙaryaci ne. To ba za a goge ba kenan, tunda har ba zai gushe ba yana yi ana gogewa har ya ƙi daina. To za a zo a yi stamp, a mata stamp ta yadda ba za a ƙara gogewa ba. Haka nan mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya har sai a rubuta wajen Allah shi mai gaskiya ne, shine za a yi ta rubuta shi mai gaskiya ne har a zo a tabbatar da ita a cikin wato ayyukan shi na lada wanda ba za a goge su ba. Wannan shine, wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. To malam, tambayar mu ta gaba kuma ta ƙarshe a yau insha Allah, ya ce mutum ne zai bi liman sallar la'asar, sai ya tarar an riga an yi raka'a ɗaya. To malam, idan ya tashi zai kawo sauran raka'o'in, zai yi su a bayyane ne ko kuma a sirrance?
To misali mutum an sami yana mishi ya zo ya samu liman yana sallar magariba ko isha, misali mu ɗauki isha. Liman ya yi sallar isha sai ya zo samu raka'a ɗaya. To abin da ya kamata ya mutane wanda ba su fahimta da yawa, abin da ya kamata shine raka'an nan da ya samu guda ɗaya zai mai da ita a matsayin ita ce raka'a shi ta farko, a yayin da su a wajen su raka'a ta ƙarshe ne. To idan ya tashi sai ya kawo Fatiha da sura a bayyane, sai ya zauna ya zaman tahiya, yanzu ya cika raka'ansa ta biyu, sauran sai ya kawo su biyun da ya rage sai ya kawo su a sirrance a matsayinsa na ƙarshen sa. Ina fata an gane. To da haka wannan shine abin da yadda zai yi ya rama sallah. Ma'ana sallan da ya zo riska na raka'a ɗaya, shi a wajen shi ita ce ta farko, su kuma a wajen su ita ce ta ƙarshe. Wanda zai kawo zai jera ta da wannan ne a matsayin ta farkon, ya jera ta Fatiha da sura ya kawo, sauran kuma sai kawo su Fatiha kaɗai a sirrance. Wallahu ta'ala alam.
To masha Allah. Masu kallon mu, a nan ne zan iya cewa muka kawo ƙarshen wannan shiri na filin amsa tambayoyi a yau. Ina fata za mu amfana da amsoshin da malam ya bamu a yau ɗin nan. Sai ku tare mu a shiri na gaba domin jin yadda za mu amsa muku sauran tambayoyin. Da fatan za ku kasance tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da haka masu bibiyan wannan shafi namu na Asadul Islam TV wanda suka kasance sababbi ne wajen ziyartar wannan shafi, su riƙa su danna subscribing da kuma alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu. Muna muku fatan alheri, sai mun haɗa kuma zama na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ka sai ba? Bismillah.
Ashe ana farawa kawai